Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Kamar dai yadda kai mana wannan tambaya, ni ma na ɗan ji iya sayin can da can. Maganganun da ni ban san su ba, ban san da su ba, ban san ma an yi su ba. Babu magana wani ma'aikaci ɗaya na wucin gadi da wannan hukuma ƙarƙashin jagoranci na da na kora ko na ce a kora. Sai dai me, akwai 'yan matakai da na ɗauka waɗanda suna cikin nauyi da amanar da Allah ya ɗora mani, mai gidana mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya ɗora mani. To sai dai ƙila bisa kan waɗannan manufofi ko kuma abin da ya kamata wani ya ji abin bai mashi ba. Babu ma'aikaci ɗaya ni da na kora, sai dai da na zo a wannan hukuma ta SEPA na gano wasu matsaloli wanda yana ɗaya daga cikin abin da ya haddasa ambaliya ta ruwa da ta faru wanda har ta yi sanadiyyar rasa rayuka biyu a ƙaramar hukumar Katsina wadda ita ce babban birnin jihar Katsina. Gaskiyar magana akwai negligence, wato sakaci na ƙin yin aikin ma'aikatanmu. Saboda me? Saboda kawai da yawansu suna ganin cewa na farko alfarma ta shigo wanda ba su ma da siffa ko kama. In ka gansu ma ka san in aka ce ma wannan ma'aikatan da za su yi shara ne, kai kanka ka san abin da bai yiwuwa ne. Mutane ne wasu kawai haka nan saboda alaƙa da wata dangantaka aka ɗauke su aka rubuta sunayensu da sunan shara, suna gidajensu kwance ana ta ba su kuɗi kuma ba sa yin aikin. In ma za ka ba wani 100,000 ya sa uniform ɗin duniya ta gan shi wai cewa shi yana cikin masu shara, bai ansa wannan 100,000. To su ne na iske da yawa cewa ana ba su kuɗi da sunan suna shara ba sa yin sharai. Sakamakon wannan abun, rashin kwashe magudanan ruwa da rashin sharar gari ya taimaka wurin ambaliyar ruwa saboda kwatoci sun cika. Ruwa ya ta komawa gidajen mutane wanda ruwan gidaje da yawa ma ya kawo, sai ka ga ruwa ya kawo bakin taga. To saboda haka da muka zo muka fahimci wannan abubuwa muka bi. Sannan na biyu, za ka ga cewa a rubuce can akwai ma'aikata, amma in ka je sai ka ga ba su zuwa aikin, ba su zuwa aikin. Because saboda babu wani supervision da ake yi wanda ke tabbatar da cewa kai ka san ana monitoring duk movement ɗinka, kana aikin nan ba ka aikin nan, to ana monitoring. To wannan monitoring da ake yi naka zai sa ka tashi tsaye cewa bari in zo in yi aiki na tsakanin da Allah saboda na san in aka bibbi aka ga bani za a iya cire ni a kawo wani wanda za a sani. To abin da muke ciki yanzu shine na kafa kwamiti ana zagayawa dukkan street ɗin nan a cikin garin Katsina da aka bani. Wanda in na gama ma zan shiga sauran outsiders local government ina bincikawa cewa waɗanda ke aiki nan ina gane ma idona dan da na gama sallar asuba wani lokaci nake fita saboda yawancin aikin sharan ana yin shi ne daga bakin ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 8. Ma'ana motoci da abubuwan hawa ba su fara hitowa suka cika gari ba su yi su share gari. To duba da wannan time ɗin da na sani ya kasance da na yi sallah asuba na ɗan zauna ƙarfe 6 dot ko 5:30 zuwa 6 na fito ina bi sai in zagaye garin nan kaf saboda ina da su rubuce ga su takardun ina da su ga su nan a cikin wayata. In zagaya in gane ma idona baccin matasa da na ɗauka waɗanda sun kai mutum 30 na ba su wannan assignment ɗin. Aka gano da yawa ma'aikatan ba sa aikin. To wannan shine abin da ya faru. Kuma hakan da muka gano muka zo muka bibbi wanda yake da uzuri muka ba shi uzuri. Waɗanda kuma muka tabbatar da cewa ma suna ne kawai amma ba aikin. To su ne muke tattarawa ina da na gaba. Waɗanda in abu ya taso, ni ma ƙarƙashin wani nake wanda amanar shi na ɗauko. Lokaci zai zo zan je in yi mashi bayanin gaskiyar abin da na gani akan amanar da ya bani tsakani da Allah ta yadda matsayina wanda ya bani wannan hukuma don ya kasance ni ne idon shi a wurin. To ni don in faranta ma wani ba zan ci amanar Mai girma gwamna ba in yi san rai ko wani bai yin abu in tai in riƙa biyan shi kuɗi. Suna nan muna tantance su, wanda duk muka tabbatar da zai aikin ya ci gaba da aikin shi. Screening muke, ba mu kori kowa ba. Kuma da yawansu matsalolin da muka gani ba su zuwa aikin ne, amma dalilin wannan zagayen da nake da kwamiti da na kafa, yanzu sun fito, Alhamdulillah, suna yin aikin. Wanda dama ni abin da nake so kenan. Har in koma ma Allah ni ba na fata in raba wani da abincin shi. Ƙoƙarin ma da nake yi a matsayin mai girma gwamna da na sani mai tausayi, mai jin ƙai, mai son taimaka ma al'umma. Idan gwamnati ta zauna in yi bakin yadda zan yi ma daga 7,000 nan inda hali allowances ɗinsu ma ya wuce wannan 7,000. So wannan magana ba gaskiya ba ce ba. Muna dai bi ne, muna jan hankalinsu. Sannan kuma ma'aikata da muka gane wanda ba ma'aikata ba na ƙarya, to wannan shi ma ina nan ina tattara inda in na tashi zan je in ba da report in kuma saurari shawarar da za a bani in sha Allahu ta'ala.
Kamar daga ƙarshe, shi wannan binciken da kuke, wani amfani kuke ganin zai kawo ma al'ummar jihar Katsina, musamman wannan lokaci da ake na matsalar magudanan ruwa da ake ta samun ambaliyar ruwa a duk lokacin da ruwa ya sauka a jihar Katsina?
A to alhamdulillah, ai alfanu ma na fara gani. A mutanen da ke kwance duk shekarun da suka gabata saboda ba mai kula da su, ba ruwansu suke kwance kawai in wata yayi mutum zai ji alert ne na kuɗi. Yanzu dalilin wannan zagayen da nake yi da kaina, dalilin kwamiti da na kafa kowane street a cikin garin Katsina na hidda mashi matasa biyar biyar. Na haɗa mutum 40 wanda ba wanda ya sani, su ma'aikatan labari ke su ke sanar da 'yan uwansu wanda da aka iske wurin aiki shi ke sanar da wannan. To kaga alfanu na farko da na gani cewa dalilin zagayen da nake yi ya sa an hito ana aikin. Ni wanda dama ni abin da nake so kenan. Amma a zo a wayi gari ana biyan ku kuɗi don ku zo ku yi wannan aikin. Amma ba ku aikin, magudanan ruwa sun cike sun koma gidajen bayan Allah. Wanda in haka lura cewa kusan bayan Allah talakawa 70% gidajensu na ƙasa ne. Yau an ƙi kwashe magudanan ruwa, ruwa ya koma cikin gida, ya kwanta ga bangon ƙasa. An ƙara yin wani ruwa ya kwanta. Shi ne za ka ga an wayi gari an ce gida ya faɗi. Idan da tsotsai da yara a wuri ko kuma dabbobi ka ga wani abu ya faru wanda zai kawo sanadiyar rasa rayuka. So magana alfanu na fara gani. Wannan tashi tsaye da na yi ya sa an hito ana aikin. Sannan kuma kamar yadda na faɗa, alhamdulillah, alhamdulillah, ba mu zo da niyyar mu kori kowa ba, mun zo da niyyar gyara aiki. Kamar wannan ita ce turba, ita ce turba ta mai gidanmu Malam Dikko Umaru Radda. Kuma ya zama wajibi mu tashi tsaye mu yi bakin ƙoƙarinmu wurin kama mashi saboda me? Saboda daga gare mu ne. Yanzu in ka ɗauki duk abin da ya shafi tsaftace muhalli na jihar Katsina, Allah ya sa gaba ni ya ɗora ma wannan amana. To zan riƙe amanar shi ko da ran wani zai ɓaci ko kuma wani mai wani ubangida ko wani abu ɗan shalele baya aiki a riƙa bashi kuɗi shine ban yarda da shi ba.
To yanzu wannan bincike da kuke zagaye ya ta'allaka ne na cikin babban birnin jihar ko za ka buɗa har zuwa sauran ƙananan hukumomi?
Ai ni hukuma ta ba ta ƙaramar hukumar Katsina ba ce kaɗai. A nan dai ne nake, nan ne farko, nan ya fi girma. Amma bacin na gama wannan yadda na zagaya na sa mutane suka zagaya wanda ba su hitowa aiki suka tsorata yanzu suna fitowa don su kare aikinsu. To haka zan zagaya Malumfashi, in zagaya Funtua, in zagaya Daura, across the state 34 local government. Haka in Allah ya yarda zan zagaya, ba zan gajiya ba. Ba zan gajiya ba saboda me? Saboda mai gidana ba rago ba ne. In kun lura ko campaign ma da aka tashi ward by ward ya bi shi. Mazaɓa 361 ba inda bai taka ba. To saboda haka ni ina ne ba zan taka ba. Ko ina zan zagaya in tabbatar da aikin da ya sa ni na tsare na ga an yi aiki bakin gwargwado tsakani da Allah.
To aikin da kake wa cewar su mutane su kake mawa, wani irin kira za ka yi gare su su kansu mazauna yadda za su ba da goyon baya ga wannan?
To alhamdulillahi, a kiran da zan yi muna ta yi. Babban matsala kuma wadda ta shahi al'umma su kuma mazauna gidaje da shaguna da masana'antun wurin sana'a shine mutum sai ya zo ya share gidan shi sai ya tara in ya ba yaro in ya hito sai a juye ta cikin drainage wato magudanar ruwa ko kuma bakin shagonka akwai slab na drainage ka tattaro shara da ƙasa da yashi ka zo ka banka ta cikin wannan shara. To in ka lura fa tun daga January aka ɗauki misali a ce ruwa za a fara samun ruwa a watan July wato watan bakwai. To.
Ana zuba shara tun daga January, February, March, April, May, June, July, wata 7 ana zuba shara tare da ƙasa da yashi cikin drainage, magudanar ruwa sun cika. To ya me zai hana in an yi ruwa ya rasa hanya ya koma cikin gidajen mutane? So wannan abun ina kira ga al'umma da su ma su tashi tsaye. Shine dalilin da ya sanya na yi meeting da masu unguwanni cikin ƙaramar hukumar Katsina su 200 da kusan 20 da wani abu, da wakilai su 12, da shi mai girma wakilin magajin garin Katsina wanda ya zo wurin, da malaman addini manya-manya da suka zo, ta yadda muka ƙara wayan ma junanmu da kai da ba da shawarwari cewa shugabannin al'umma da an koma su gaya ma bayan Allah talakawan da suke mulka cewa da Allah su kauce su kiyaye ma wannan ɗabi'a ta zuba shara cikin magudanar ruwa, saboda ƙarshe iyayenmu sarakunan gargajiya da muka nemi wani alfarma, labari yana zo mana ko ina suna ta gagganawa da mutane suna faɗakar da su. Kuma alhamdulillahi nasara ta samu. Dama abin da muke so a kawo canji, a kawo canji. Ni mai gidana mai girma gwamnan jihar Katsina ba rago ba ne ba, kana gani ana rantsar da shi ba kwance AC na bugun shi ba ko ina ko ina, a'a, tashi ya fantsama ya nufi Kafin Soli wurin magana wannan masana'anta ta haɓaka aikin noma. Daga nan shine duk ba inda ya zauna, Jibiya ina ko ina, ya za ya ga ya sauke nauyin da Allah ya ɗora mai na al'ummar jihar Katsina. So ina godiya, ina godiya ƙwarai, ina godiya, kuma ina sanya amfani da wannan dama ina kira ga al'ummar jihar Katsina da su ba da cikakken goyon baya, su ƙara ba mai girma gwamna cikakken goyon baya ta yadda zai sauke nauyin da Allah ya ɗora mashi, domin na tabbatar da yana da tsare-tsare na ciyar da al'ummar jihar Katsina gaba, insha Allahu ta'ala. To alhamdulillah.